Duk halittan da aka ce a ruwa take rayuwa kadai, ba ta rayuwa akan doron ƙasa, to wannan dabban halal ne a ci namanta. Kai, ba ma ita ba, ko mushenta aka gani babu laifi a ci. Allah da kansa ya halatta a Suratul Ma'ida aya ta 96: "Uhilla lakum saydul bahari," in ci Allah, "wa ta'amuhu mata'an lakum wa sayyara." Amma da ya zo magana akan dabbobi da suke rayuwa a doron ƙasa fa, ya ce: "Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma." A ƙarshen ayan fa Allah ya ce: "Wattaqullaha allazi ilaihi tusharun." Ku kiyaye Allah nan da ake ta tattara ku ana kai ku gabansa, ku kiyaye ranar haduwanku da shi. Kaga kenan fa ana magana ne akan abin da za mu sa a cikin mu, sai Allah ya ce mu ji tsoron haduwanmu da shi. Kaga ashe duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bar shi, kar ka raina. To ana magana akan duk wata dabba da take rayuwa a ruwa halal ne, to banda kwado. Shi yasa ya kawo mana wannan, banda fa kwado, kwado haramun ne. To zaka samu akwai wanda zai ma gonan kwaɗi yana cinikin su, ba ruwan shi, shi kuɗi kawai yake so. Allah ka tsare mana imani. Fala yajuzu aklu dhifda'i, baya halatta a ci naman kwado, baya halatta a ci naman, kuma baya halatta a kashe kwadon. Domin ai mutumin ya tambaya ko yana iya kashe kwado don ya saka abin a cikin magani. Manzon Allah ya ce ya hana kashewa, kashewan ma kansa annabi ya hana.